Ƙarshen labari na, labari mai ban al'ajabi gami da ban tsoro, wasu gurare gami da ban tausayi. Al'amarin soyayyar mu ni da Maryama a kullum sai ƙara gaba yake yi tamkar wutar daji a koda yaushe, kuma ina fuskantar ƙarin matsin lamba daga wajenta akan cewar lallai sai na zo garinsu domin ƙara mata, in ƙara tabbatar mata da cewa ina matuƙar ƙaunarta kamar da nake faɗa mata a waya kullum. A gaskiya ban ga laifinta ba ko kaɗan, saboda Maryama ta nutse a cikin ƙaunata, ta ɓace a cikin tunanina, ta rubta a cikin soyayyarta, ta kuma yi balaguro da nisan tafiya a cikin dajin saharar soyayya ta yanda ko bindiga aka harba a sama to ba za ta waigo ba. Bugu da ƙari kuma Maryama ta dangane ta ɗanɗani zuma soyayyar mu mai zaƙin manta zafin ciwo, ta kafce madarar ƙaunayya mai daɗin kauda ɗacin ɗaci, ta sha ruwan sanyin sarsarar salamar aminci daga na'urar furilar saiti, ta kuma kwankwaɗi furar soyayya mai sanyin gulbin ƙasan ruwa duk kaɗai daga bututun mazurarin makwalkwaɗin makwallatan soyayyar zuciyata. Ba komai ya haifar da hakan ba face sabon samfurin salon soyayyar da na bullo mata da shi bayan sabuwarmu da ita. Sannan sabuwarmu a lokacin da ta koma garinsu. Wata rana ina zaune a ƙofar gidanmu ina kallon sararin samaniya a daidai lokacin da ruwan sama ya ɗauke da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Ina shaƙar sanyayyar iska da kan biyo bayan ɗaukewar ruwan sama. Kwatsam sai ga kiran Maryama yana girgiza wayata. Na ɗaga wayar na kara a kunne na ce da ita, "Barka da yamma masoyiyata." Sai ta ce da ni, "Yauwa, barkanka dai masoyina." Na ƙara da cewa, "Da fatar kina nan kina ninkaya a cikin ƙoramar ƙoshin lafiya." Sai ta ce da ni, "Lafiya ƙalau baby na." Sai na ce da ita, "Madalla da jin wannan zance naki mai matuƙar laushi da daɗi a wannan lokaci." Sai ta shiru na ɗan wani lokaci. Daga can sai ta nisa ta ce da ni, "Baby na, in faɗa maka wani abu?" Na amsa mata da, "Eh baby na, ina jin daɗi yayin da na saurari wani kalami daga bakinki, faɗi ina sauraren ki." Sai ta ce da ni, "Baby na, ina da kafiya akan soyayya, ina da naci akan soyayya, ina da kulafuci akan soyayya, ina da juriya akan soyayya, ina da matuƙar danƙo kamar cingom. Kai ni fa in dai akan soyayyar ka ce, to na yarda da a kira ni da mayya, saboda na rigaya na makale soyayyar ka kamar mayan ƙarfe, wato magnet kenan." Sai dai na ce da ita, "Yo ai duka na san da wannan Maryama, amma me yasa kika faɗa mini wannan kalamai?" Sai ta ce, "Kawai dai na faɗa ne domin in jaddada maka irin gagaruman soyayyar da nake yi maka a cikin tsokar zuciyata, sannan kuma in nemi wata alfarma ɗaya a wajenka." Sai na ce da ita, "Ki roƙi ko menene kike so, ni kuma zan yi miki insha Allahu cikin yardan Ubangiji." Sai ta ce, "Baby na, don Allah, don Allah, don Allah, don girman Allah da soyayyarka da manzon Allah, ka taho garinmu in ganka kamar yadda na taho garinku. Idan kuma har ba za ka zo ba, to don Allah ka faɗa mini dalilin da yasa ba za ka taho garinmu ba, ko na samu sassauci a cikin zuciyata." Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, gashi dai na ci alwashin yi mata abin da take so, babu kuma damar in saba. A saboda haka sai kawai na gyara murya na ce da ita, "Maryama, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki, domin kuwa gaskiya ƙwaya ɗaya ce kuma ɗaci ne da ita, amma fa hakan ba zai hana na faɗe ta ba. Ehe, maganar gaskiya ita ce ni ba ni da hali ko zarafin da zan Aure ki, balantana kuma in riƙa ki in baki kyakkyawar kulawa kamar yadda ya kamata. Kin ga kuwa idan har na zo garinku ya nuna cewar a shirye nake da in aure ki, wanda kuma hakan ba gaskiya ba ne. To a maimakon in taho garinku in yi wasa da hankali da hankalinki da na iyayenki, ai gwara in faɗa miki gaskiyar halin da nake ciki. Kuma ko babu komai, ai a baya kin taɓa faɗa mini cewar an tsayar miki da miji da zaki aura. To yanzu saboda Allah Maryama, idan har na taho garinku da cewar saurayinki, da wane suna za a kira ni? Ai kuwa kamar an watsa wa Maryama garwashin wuta a cikin zuciyarsa, sai ta hawo bori tana faɗa, tana ɓamɓami, tana rubuta munanan kalamai a gare ni. Abin dai babu daɗin faɗe bare saurare. A cikin maganganunta har take cewa idan har ban zo garinsu ba, to na yaudare ta, na cuce ta, na ci amanarta, kuma insha Allahu sai an yi wa ƙanwata abin da na yi mata. Mai karatu, na bar wasu kalamai wanda ban zayyana muku su ba. A cewan saurayin yake cewa, ni ban yi haka don in yaudare ki ba, illa sai ba na so in rusa miki tanadin da ki na buri da soyayya a kaina. Wannan dalilin yasa na yi alkawari insha Allahu ba zan karya miki gwiwa akan soyayyar da kike yi min ba matuƙar ina da rayuwa. Don haka ki yi haƙuri, ko da ban zo yanzu ba, wata rana mai zuwa insha Allahu Allah zai bani iko in zo. Ta yiwu in Allah ya bani iko ya zama na zo cikin ƙarfin gwiwa, domin kuwa lamarin yana hannun Allah subhanahu wata'ala, yakan yi komai a yayin da ya so kuma a lokacin da ya so. Arziki Allah ne ke badawa. In Allah ya hore min abin da zan aure ki, to ba makawa in Allah ya sa ke matata ce sai na aure ki. Don haka tsananin soyayyar da kike yi min na yi matuƙar jin daɗi. Hakan bai nuna iyakar ƙaunan ba ko kuma soyayyar mu, sai dai abin da kika so a daidai wannan lokaci ba zai iya samuwa ba dangane da halin da nake ciki na rashin yadda zan yi ko kuma na rashin kuɗi da zan yi wasu abubuwan mamaki ko kuma abin da zan yi in burge ki ko in baki wani kulawa na musamman. Ta ajiyar numfashi ta ce ta gamsu da duk irin bayanan da ya yi mata, domin kuwa ita ma'abociyar karatu ne na addini kuma ta san tauhidi daidai gwargwado, don haka ba za ta yanke masa uzurinsa ba. Mai sauraro, ku bi mu a cikin shiri na gaba don jin yadda wannan ƙarshen labari na yake kasancewa. Abin da ya rage muku kaɗai yanzu shine ku danna liking, sannan ku danna subscribe, domin da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu ya same ku a cikin wayoyinku. Mun gode.